Kimanin gidaje 200 mahukuntan babban birnin tarayya Abuja za su rushe a ƙauyen Nuwalage da ke makwabtaka da filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Abuja. Tuni mahukuntan babban birnin tarayya Abuja suka sanya alama a gidajen da wannan aiki zai shafa domin an karar da masu gidajen su tashi kafin lokacin yin aikin. Matakin rushe gidajen ya zo ne a sakamakon buƙatar da rundunar sojin saman Najeriya ta gabatar na amsar filin da take kirarin mallakar ta ne. Mafari kenan da ya sa hukumomin Abuja yin jagorancin tasar 'yan shara wuri zaunan da suke kaka gida ba tare da mallakar filin bisa ka'ida ba, a cewar su. Muktar Galadima shi ne daraktan da ke kula da bin taswirar Abuja ta ainihi, kuma shi ne ya jagoranci aikin sanya alamar jan fentin a gidajen waɗanda aikin zai shafa. Ya yi ƙarin haske a kan wannan lamari.
Hukumar sojojin sama suka buƙaci ta da wannan unguwan saboda kusanci da gidajensu, kuma hurumi ne na masu kula da jiragen saman shugaban ƙasa. So wannan al'umma, gidajen ɗin ya shiga cikin filayensu, so sun buƙaci su daga wannan al'umma da kansu, sai kuma babban birnin tarayya Abuja ta ce a'a, ba hurumin su ba ne, da akwai sashi da take wannan ayyukan ɗin. So mun zo kwana 2 da suka wuce suka gabata, mun zo mun samu shi sarkin ƙauyen, mun mishi bayani ga makasudin zuwan mu nan. Sannan muka ce mishi kuma yau za mu zo mu yi taro na musamman da al'umman wannan gari da su jami'an tsaro na sama. To mun zo dama akan da mu zo mu yi bayani, sannan mu nuna alaman gidajen da za a taɓa su. To mun zo kuma mun yi haka ɗin. So yanzu muna so mu sake komawa ne mu tattauna da magabatanmu da wasu shauran jami'o'i kan ranar da zo na musamman na aiwatar da wannan aiki da muka sa a gaba.
Darakta, kimanin gidaje nawa ne?
A so far dai so good, ya bisa abubuwan da muka yi, kamar da na faɗa wancan karin, tsakanin 150 zuwa 200.
To sai dai kuma a martanin da mazauna unguwar ta Nuwalage suka mayar ta bakin ɗaya daga cikin su, Suleiman Ibi, ya ce abin da rundunar sojin saman Najeriya ta faɗa ba gaskiya ba ne.
Idan sojoji sun ce wurinsu ne, kowa zai faɗa abin da ranshi yake so ya faɗa. Amma me yasa suka iya kare cewa wurinsu ne a kotu, tunda zancen yana kotu? Takarda suka bayar, garin suka ba da takarda a kotu. Aka je FCDA aka duba, babu takardan sojoji, sai dai takardan mutanen gari a kotu. Kotu ta ce to har yanzu dai ku mutanen gari, sojoji suna da dama su karɓi wannan wurin idan suna so a matsayin gwamnati. Mutanen gari suka ce fine and good, idan kuna so ku zo ku yi mana wani wuri ku mai da mu ko ku biya mu. Ƙarshe ma dai resolution ɗin shine ba mai son ko naira ɗaya, su gina mana wani wuri su mai da mu, sai su karɓi wurin su yi abin da za su yi.
Ku kun mallaki wannan wurin ne bisa tsari yadda doka ta tanadar?
Wannan garin, yadda asalin garin yake, sarkin garin da aka yi aikin da asalin sarkin garin da shi aka yi aikin town plan na Abuja tun da German suka zo maganan town plan. A lokacin ba kowa ba komai a garin nan suke tun kafin independence. A bayan sun gama, sun nemi su ba wa sarkin kyauta, ya ƙi karɓa. Sai suka ce to shikenan, suka yi carving wannan garin gaba ɗayan shi har bakin titi da gonakinsu a gazette, sai suka bashi a matsayin ya yi follow up ya samu certificate na land. Har yanzu zancen da nake maka, in ka koma FCDA, ka koma tarihin wannan garin, wannan ƙasan, ba wanda aka ba shi, yana nan virgin land a matsayin wannan ƙauye.
To sai dai ko da muka waiwayi shugaban sashen da ke tabbatar da bin taswirar Abuja, wato Muktar Galadima, kan batun neman diyyar da mazauna unguwar ta Nuwalage suka yi, sai ya da baki ya ce.
Ita akwai wanda bisa tsarin babban birnin tarayya wanda suna da, yes, sun cancanta a ba su diya. So wa'annan din ba za mu taɓa su ba sai an zo an yi zama na musamman, an kiyasta, an duba abin da ya kamata a ba su. Amma da akwai inda kuma bai cancanta ma a ba su diya ba, wa'annan kan za mu gaya musu.
Lokacin da za mu dawo mu yi wannan aikin ɗin. Kuma wannan bare ɗan wuce wani lokaci mai tsawo, bare ɗauki lokaci mai tsawo ba.
A ƙarshe dai mazauna unguwar ta Nuwalege sun nemi agajin mahukuntan Najeriya, tunda Suleiman Ibi ya ci shi da wasu mazauna unguwar ba su da takardar mallakar wannan guri.
Ban mallaki certificate na gini ba a matsayina na gida da nake zaune a nan magidanci.
To yanzu me kuke so?
To abin da muke so, gwamnati ta yi mana adalci. Dukkan mu 'yan Najeriya ne. Idan sojoji suna neman wannan wuri, fine and good. Mu ma talakawa ne. Ko abin da gwamnati take fama da shi na insurgency ya ishe ta.
Amma an
Yanzu a ce dukkan wannan magidanta su tattara su bar gari su koma titi su zauna. Me za su yi? Me za su ci? A ina za su zauna? Ko abinci yau ma ya ishi mutum.
Ƙauyen Nuwalage dai na maƙwabtaka da rukunin gidajen sojojin saman Najeriya da ke dab da shiga filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Abuja. Abinda mahukunta ke ganin bai kamata a bar 'yan shara wuri zauna ba na cin karensu ba babbaka a irin waɗannan muhimman gurare. A madadin wakilinmu Musa Aminu Abuja, Bashir Ahmad Gasau ɗauke da wannan rahoto.